Sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Muradin Zuciya. Shirin da muke karanta muku littafin Martabarmu, wallafar Lubna Safiyan. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji ‘'ya'yan Maryama suna, "Don Allah mami, ki bar mana ita a nan." Dariya kawai ta yi, ba za ta yi musu wannan alƙawarin ba, sai ta fara yin magana da Ahmadi tukunna. Idan ya amince mata za ta ji daɗi, ita kanta tana so ta riƙe Lailar. Bata san ko tana da rabon samun ‘ya mace ba, tun daga maza nan har guda huɗu a gabanta. Nan ne muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Saboda na kawo Bilal shine ita ma ta je ta ɗauko yarinya kenan? Ahmadi, mayyar za ka bari ta zauna mana a gida? Wannan yarinyar mai idon mage za ka haɗa mana a cikin yara? A tsayin shekarun nan ya zai ce ya saba da rigimar Maimuna ta ƙarfi ta mayar da shi mafaɗaci, don wani lokacin sai ya balbale ta da faɗa yake samun kanta, wani lokacin kuma ficewa yake ya bar mata gidan gabaki ɗaya. Ba koyaushe take ɓata mishi rai ba, saboda duk yanda yake jin Maryama, Maimuna daban take a zuciyar shi, ita ɗin ce ƙarfin gwiwar shi. Har yanzu ko matsala ya kwaso wajenta yake fara nufa, saboda ya san idan ba ta da shawarar da za ta magance mishi matsalar shi, za ta raba nauyin matsalar tare da shi. Labarin soyayya kala biyu zai bayar da kanshi, muryar shi ɗauke da alfahari, shine soyayyar mahaifiyar shi, sai kuma soyayyar da Maimunatu take yi mishi. Shi yasa ya fahimci kishinta. Tana mishi son da yake da yaƙinin yanzu a faɗin duniyar shi bai da na biyunsa, amma a lokaci irin wannan yana rasa me yake lulluɓe ƙwaƙwalwarta haka. Me yasa soyayyar shi bata saka ta zaɓen kalaman da za ta furta mishi ba? Kishin shi yasa ta daina gudun ɓacin ran shi sam. Ina manta cewa Bilal ba daga jikinmu ya fito ba wallahi. Ki daina maganar nan don Allah. Ahmadu ya faɗa cikin taushin murya, amma kai Maimuna take girgiza mishi. Tun jiya da safe da ta fita tsakar gida ta ga Laila, sai da gabanta ya wata irin mummunar faɗuwa. Babu shiri ta koma ɗaki tana karanta duk wata addu'a da ta zo bakinta. Gashi yarinyar bata da haske can da za ta yi zaton ko daga ƙasar Turawa ta faɗo musu cikin gida. Babu kalar tunanin da bata yi ba a ranta kan yarinyar. Ko da Ahmadi ya dawo ta tambaye shi, sai ya faɗa mata ko wace ce Laila. Bata manta lokacin da aka yi ta surutun auren Dini da Munira a dangi ba. Har Gwaggo Bare na faɗin mugun abinsu ne ya fara koma musu, shi yasa ya je ya kwaso mayya. Wataƙila ta lashe mana kurwar Karime duk mu huta. A lokacin abin dariya ya bata, sanda labarin mutuwar Munara ta riske su, za ta yi ƙarya idan bata ji wani iri a ranta ba. Duk surutun da ta dinga sha, ashe ma bata da rabon zama mai nisa a gidan auren. Fatan samun rahama ta yi mata. Ta ɗauka tunda ta yi wa Maryama gaisuwa a wancan lokacin ba za ta sake jin ko da labarin Muniran ba ne. Sai ga ‘yarta a cikin gidanta, ‘yar Munira mai idanun aljanu, yarinyar da tun jiya ta kasa samun sukuni a cikin gidanta saboda su Haris sun shigo mata da ita ɓangarenta. Har ranta ta ɗauka ko Maryamu ta zo da ita ne ta kwana biyu ta mayar da ita. Sai yanzu da Ahmadi ya zo mata da wani bayani da babu abin da ta fahimta a cikin shi, sai cewar Laila ɗin za ta zauna a cikin gidan. Ni dai ba zan zauna gida ɗaya da ita ba, sai ka san yadda za ka yi da mu. Haka kawai muna zaman lafiya za ta zo ta lashe mana yara? Rai a ɓace Ahmadi yake kallonta. Wani lokaci sai ki dinga magana kamar baki da ilimi. Kin manta babu wani maita a addini ne sai kambun baka? Kuma ita kaɗai kika fara gani da kalar idanuwa aka? Ko baki ga wanda aka haifa babu idanu bane ga baki ɗaya? Kin san kar ki fara min fitinar da bata da ƙarshe. Na faɗa miki Laila za ta zauna ne saboda girmamawa, ba wai shawarar ki nake nema a hakan ba. Wannan karan ita ce take kallon shi, yanda ya rufe ido yana datsa mata maganganu, har yana kiranta da jahila a fakaice. Saboda wannan dangin mayun ne kake kira da jahila? Ahmadi ne kake kira jahila akan na ce ba zan zauna gida ɗaya da mayya ba? Numfashi ya sauke, kin ga irin abin ko? Ni ban kira ki jahila ba. Ki daina ce ma yarinyar mutane mayya, tunda idan wani ya kira naki yaron da wannan kalmar ba za ki ji daɗi ba. Ido cikin ido take kallon shi, akan me za a kira nawa yaron da mayu tunda ba su haɗa hanya da maita ba? Ni dai na faɗa maka ba zan zauna gida ɗaya da ita ba. Ko ka kwashe ta da Maryama, ka san inda za ka kai su, ko kuma ni ka san inda za ka kai ni. Murmushin takaici Ahmadi yana binta da ido. Ki yi duk abin da kike so, Laila kam za ta ci gaba da zama a nan gidan, in ba aure ko mutuwa ya raba ni da ita ba. Idanuwan Maimuna cike tab da hawaye take kallon shi. Tana so ta tabbatar da cewa da gaske yake wannan yarinyar da tun jiya take firgita ta zai bar mata cikin gida. Ahmadi, da gaske nake yi, ba zan zauna da ita ba, don Allah to ka raba mana gida. Ta ƙarashe hawaye na zubo mata. Ke kin san ko ina da hali ba zan raba muku gida ba, saboda bana son zumuncin yara na ya samu tangarɗa, balle kuma ban da wannan halin.
Miƙewa Maimuna ta yi, hawaye take sosai. Ta kowace fuska Maryama ta zame mata bala'i. Ni kam zan bar maka gidan, sai ka zauna a banza, ba za a zo a lashe min kura ba wallahi. Gyara zaman shi Ahmad ya bai ce mata komai ba. Rigima take nema sosai, ya riga da ya gama magana, ba zai biye mata ba. Kamar yadda ya ce Laila zama daram a cikin gidan. In ta yi rikicin ta gama, ta ga da gaske yake yi, za ta haƙura. Yana nan zaune ya ga ta fito da jaka ta saka mayafi. Ina za ki je? Sai da ta share ƙwallar da ta zubo mata sannan ta ce mishi gidanmu. Ya san ba lokacin da ya kamata ya yi dariya ba ne, amma dariyar ce ta kuɓuce mishi. Da ƙuruciyarsu ma duk faɗan da take da shi bata taɓa yaji ba, sai yanzu da girma ya zo musu. Dariya ya sai da ta ƙara sosa ranta, wato bai damu ba, bai kuma ɗauki abin da take yi ɗin da wani girma ba. Tunda ka ga mahaukaciya dole kai dariya Ahmadi. Ta ƙarashe maganar cikin kuka, tana ɗaukar ‘yar jakar da ita kanta bata san me da me ta zuba a ciki ba. Ta san idan aka ce ta bar gidan Ahmadi da sunan yaji ba za ta iya ba. Tunda ta aure shi, rasuwar Audu ne ta yi kwanaki har 7 ba tare da shi ba. Kuma ko a cikin jimami na rashi, kewar shi na nukurkusar ta. Yanzu ma ta yi ne kawai don ta razana shi. Ganin kukan da take ya sa Ahmadi tashi, amma har lokacin murmushi ne a fuskar shi. Jaka yake ƙoƙarin ƙwacewa ta janye. Ya kama hannunta, duk ƙoƙarin ƙwacewar da take yi, ya karɓe jakar. Ta kanshi ya kama mayafinta yana cirewa. Ke yanzu da girman ki sai ki yi yaji, kuma ina za ki je ki bar ni? Ko baki san Maimuna ce jigon rayuwar Ahmadi ba ne? Wasu hawaye ne suka ƙara zubo mata. Tana tsinewa ranar da Maryam ta ɗora idanuwanta akan Ahmadi har ta ji ya kwanta mata. Ta sa ta raba wannan soyayyar tashi da ita. Shi yasa ba za ta ga ranar da za ta wayi gari da son matar nan ko ƙanƙani a zuciyarta ba. Ni ba zan zauna da yarinyar nan a gida ɗaya ba. Ba zan zauna ba. Ka bar ni in tafi tunda su ka zaɓa a kaina. Ka nuna min yadda ban da wani muhimmanci a wajenka. Kama ta yi suka zauna, kalaman da ya san da wahala ta ƙi yin laushi yake amfani da su wajen tausarta. Ya san cewa shi ɗin ne rauninta, soyayyar shi ita ce rauninta. Idan ta lashe min yara fa? Ta yi maganar da wani irin sanyin murya don gabaki ɗaya ya gama kashe mata jiki. Ba za ta yi ba, ki yarda da ni mana, alfarma nake roƙo a wajenki Maimuna, ko sai na tsugunna. Ahmadu ya ƙarasa maganar yana ƙoƙarin sauka daga kujerar. Da sauri ta riƙo hannun shi tana girgiza mishi kai. Murmushi ya mata, na gode. Don Allah kar ki takali Maryam da maganar nan. Alfarma da na roƙa ta haɗa da wannan. Wallahi ba don Bilal ta kawo Laila ba, ita ma da nata dalilin kamar yadda kike da shi. Ta ji shi, amma ita ta san gasa Maryama take yi da ita. Tunda ta kawo Bilal gidan take baƙin ciki, shine sai da ta ita ma ta nemo wannan mayyar ta kawo. Kowa na da yara da kuma ɗan riƙo kenan a cikin gidan. Kin ga daman ba ta da mace ko? Ahmadi ya fara. Wani irin kallo da Maimuna ta watsa mishi ya saka shi yin dariya. Yana ɗaga hannuwan shi ya haɗe waje ɗaya cikin sigar ban haƙuri. Ka tashi ka tafi wajenta idan kewarta ce ta sa kake son yi min hirarta a cikin ɗakina. Maimuna ta faɗi wani irin kishi na taso mata. Tashin yayi niyyar yi tunda daman ya jima ne haka saboda yana so ya faɗa mata zancen Laila. Amma maganar da ta sa shi yanke hukuncin ƙara zama. Yana nan gab da kiran sallar isha sai ya amfani da damar ya fice ga baki ɗaya. Maimuna tashi ta zama a lallaɓa, rikicinta sai shi. Ba koyaushe yake zama gidan Yaya Ayuba ba, ko da kuwa duk yaran suna can. Lokuta da dama dawowa yake yi ya kwanciyar shi a ɗaki. Ya san ko Ayya tana tunanin yana can wani lokacin. Hakan yakan haramta wa Bilal zaman ko da yana so. Shi kaɗai bakin shi baya ce mishi ya taso su taho tare. Idan ya taso ɗin kuma baya hana shi biyo shi. Yau bai ma kula ba ya dawo gida ba. Zane yake son yi. Haka kawai tun da ya fara riƙe fensir, tun ma kafin Abu ya saka su makaranta zai yi zane akan wani abu da zai samu. Ganin ko gawayi ya tsinto yana musu zane a jikin bango ya sa Abu ɗin kwaso mishi littattafan da zai dinga yi a kai. Yanzu ma gara ya yi zanen shi, ko faɗa suka idan aka raba su akan takardun zanen shi yake huce haushin shi. Har sai ya ji zuciyar shi ta yi sanyi. Ba kasafai yake ganin kyawun abin da yake zanawa ɗin ba. Baya wuce mutane, dabbobi, ƙwari ko duk wani abu da yake so ya zana ɗin. Amma sai a yi ta cewa ya yi kyau. Allah ya riƙo da hannayenka Rayyan. Wataƙila kai kuma abincinka a zane yake. Abu ya faɗi kwanakin baya. Bai gane asalin ma'anar kalaman ba. Ya dai amsa da amin ne kawai. Ya fara zanen ya ji yunwa na nukurkusar shi.
Sai ya tuna faɗa yayi a makaranta bayan sun tashi, da ya dawo bai bi ta kan abinci ba. Tashi ya fita daga ɗakin yana nufar kicin, ya san inda Ayya take ajiye musu abincin su shi da Bilal. Nashi ya ɗauko da cokali, yana dawowa ɗaki ya samu Laila a ciki, hannunta riƙe da fensirin zanen shi, ɗaya riƙe da takardar da yayi kwana 2 yana aiki a kanta. A karo na farko da ya so gwada zana wani a cikin gidan, ya kuma zaɓi da ya fara da Bilal. Ta dakuna takardar tana kuma ƙoƙarin ƙara bi da fensir a kai. Kwata-kwata tun ranar da ya sauke ido a kan yarinyar ba ta yi mishi ba. Baya son mage, ba su da ita a gidansu. Akwai a gidan Yaya Ayuba, kuma in dai zai shiga gidan za su ɗauke don sun san yana tsoronta. A cewar Hajiya Mama, matar Baffa, kamar yadda suke kiran Yaya Ayuba ɗin. Tun yana yaro baya son mage, da ya gani kamar zai shiɗe. Shi yasa baya son Laila. Idanuwanta na mishi kama da na jaririn magen gidan Baffa da ya gani. Gashi duk inda ya cikin gidan sai ya ga kamar tana bin shi ne. Lokuta da dama Haris ke zuwa ya yi sauri ya ja hannunta don kamar shi kaɗai ya kula da baya son yarinyar na zuwa kusa da shi. Kuma akan kunnen shi ranar nan ya ji Ayya tana cewa mayya ce. Bai yi mamaki ba tunda ita ce mutum ta farko da ya taɓa gani da kalar wannan idanuwa. Da gaske mayyar ce, shi yasa duk inda ya bi cikin gidan sai ya ganta. ‘Yar kular abincin ya ajiye a gefe yana ƙarasawa cikin ɗakin. Fensir ɗin ya fara fizgewa daga hannunta kafin ya fara ƙoƙarin karɓar takardar da take riƙe da ita. Baya son ya sa ƙarfi ya karɓa, kamar yadda da dukkan zuciyar shi baya son ko yaya ne jikin shi ya haɗu da nata. Dan a tsorace yake, ƙoƙari yake yi na ganin bai kalli fuskar ta ba. "Saki mana," ya furta, amma sai ta maƙale kafaɗa. Ran shi ba shi da wuyar ɓaci, ya ja tsaki. "Ki saki na ce, ta ina ma kika shigo mana?" Rayyan ya faɗi yana sake jan takardar, ita ma ta ja ta raba ta kuwa gida biyu. Cikin tashin hankali Rayyan yake kallon takardar tashi da ke hannunta, kafin ya kalli ta hannun Laila ɗin. Wani malalen baƙin ciki na mishi tsaye a maƙoshi, bai san lokacin da ya ɗauke ta da wani irin mari ba. Daidai shigowar Bilal da ya ƙarasa da gudu yana tare hannun Rayyan da ya ɗaga zai sake mata wani marin. Ɗaya hannun shi kuma yana tura Laila ta gigice, ko kuka ta kasa saki saboda azaba. "Hamma, me ta yi maka? Baka ga yarinya ba ce ba?" Bilal yake tambaya cikin tashin hankali. Yana juyawa kallon Laila da sai lokacin ta samu ta fashe da wani irin kuka. "Ban sani ba. Da ka shigo baka ga abin da yake hannunta ba ne? Me yasa za ta shigo mana ɗaki?" Hannunta Bilal ya riƙe ya rasa ta ina zai fara lallashinta. "Amma ai ƙarama ce, me yasa za ka mare ta?" Bilal yake tambayar shi. Dan shi sam bai ga dalilin da zai sa duk girman Rayyan ya mari ‘yar ƙaramar yarinya kamar Laila ba. Duk da saurin hannun shi akan kowa ma yana sauka. Ko jiya ya yi mishi magana da ya mari Shamsu, saboda bai gani ba ya ɗiga mishi ruwa. ‘Yan ƙananan yaran gidan babu mai zuwa kusa da shi. Wani lokacin ko wasa suka yi, ya yi sallama, da gudu za ka ga kowa na neman wajen ɓuya. Wanda suka girmi Rayyan ma sharkar shi suke yi. Ko Khalifa yakan raɓe gefe ya ba Rayyan hanya. Ba mai so wani abu ya haɗa su sam. "Ka fita da ita, wallahi zan ƙara dukanta idan ta ci gaba da kuka." Bilal hannun Laila ya kama yana janta suka fice daga ɗakin. Rayyan ɗin na bin su da wani irin tsaki. Yana jin yadda bai daki wahalar kwana biyun shi da yayi, da Bilal bai shigo ba da ya samu ya jibge ta, da ya samu sauƙin tafasar da ran shi yake mishi. "Mayya kawai," ya furta yana jin wata tsanarta a ran shi. A gefe ɗaya kuma Bilal ne yake ta ƙoƙarin lallashin Laila da ya samu ta yi shiru. Sai yatsun Rayyan kwance a fuskarta. Bai san menene maraici ba. Duk da ya ji idan Ayya ta yi baƙi wata rana suna maganar yadda shi ɗin maraya ne, ita ma kuma ya ji an ce marainiya ce. Haka kawai yake jin tausayin yarinyar. Ko ido suka haɗa sai ya tsinci kanshi da ya mata murmushi. Ko kaɗan ba su da masaniya akan yadda ƙaddara ta buɗe musu sabon shafi. Kwanakin shi a lissafe suke, yana son makaranta har ƙasan ran shi, yana son makaranta, yana kuma son karatu, musamman yadda Allah ya bashi baiwar ƙwaƙwalwa da wahalar gaske a yi abu sau ɗaya a gaban shi bai ɗauka ba. Kawai abu ɗaya ne ya kasa fahimta a shekarun 17 yanzu a duniya, duk lokacin da Abu ko Ayya za su nuna suna son abu, lokacin zai ji har ranshi babu abin da ya tsana sama da abu. Yana so ya bari, yana so ya so abin da suke so ko don yanda yake ganin halayyar shi sun kasa raba zukatansu da tarin ƙaunar da suke yi mishi. Ya wuce Bilal da aji ɗaya, amma zai iya tuna lokutan da Bilal ɗin yake ɗaukar nashi littafin ya duba ko an ba su wani aiki da zai yi ba don ya taya shi ba. Da gangan zai bar takardun shi babu rubutun komai kawai don yanda Abu ya nuna yana bala'in ƙaunar su da karatu.
Ba wai don tambayoyin sun gagari shi amsawa ba. Ba a makaranta kawai hakan ya tsaya mishi ba. Duk wani lamari na rayuwa da zamantakewar yau da kullum, kar dai ko Abu ko Ayya su nuna ga yanda suke so don zai yi abu daban da wannan ɗin. Bai fara kawo sakamako mai kyau ba sai da ya zo aji huɗu a makaranta. Ranar da kalaman Abu suka tunzura shi. Na san asarar kuɗina kawai nake yi, Rayyan. Da ka daina zuwa makarantar nan zai fi min, amma dai zan ci gaba da biya don in nuna wa Yaya Ayuba cewa zance na gaskiya ne, babu abin da za ka iya ganewa in dai ɓangaren makaranta ne. Daga ranar hatta malaman shi mamaki suke irin yadda lokaci ɗaya ya canza haka, har ƙaruwa yake lokacin jarabawa ya yi don ya kawo wa Abu. Ai kam na biyu ya zo a ajin nasu lokacin. Da kanshi ya zo ya nuna wa Abu. Karɓa ya ba tare da ya nuna wani jin daɗi a fuskar shi ba. Dan ka yi wannan baya nufin za a ɗore. Shi ne kalaman Abu. Su ne kuma kalaman shi a duk lokacin da zai kawo mishi wani abu da ya danganci ƙoƙarin da ya yi a makaranta. Tunda ko hira baya zama su yi. In dai hirar shi ta yi tsayi da wani, to Bilal ne. Yanzu ma makaranta za su tafi, har ya gama shiryawa tsaf, amma Bilal ko wanka bai fito ba. Takalmin shi ya ɗauko, yana fitowa bakin ƙofa ya ajiye. Slippers ɗin da yake ajiye ya zura ma ƙafafuwan shi da nufin ya shiga ɓangaren Ayya ya ɗauko musu ruwa. Shi kayan sanyi ba damun shi suka yi ba, ba ma ya so sam. Da an kawo fiye wata yake zuwa ya sungumo leda ɗaya ya zo ɗakin su ya ajiye. Ya duba ya ƙare, shi yasa ya fito. Yana karyo kwana suna cin karo da Laila da tsayin shi bai hana idanuwanta sauka a cikin nashi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya furta da ƙarfi, zuciyar shi na wani irin dokawa. Baya son ganin yarinyar nan sam, sai ya ga kamar mage ce ta gifta mishi. Yanzu ma ko ina na jikin shi ɓari yake yi, har zuciyar shi. Ina kwana? Ta furta a hankali, duk da ta san ba amsawa zai yi ba. Zuwa yanzu za ta iya hana kanta gaishe da Rayyan ko shiga sabgar shi da ta daina. Amma duk abin da za ta shirya ma kanta da saukewa idanuwanta kan Rayyan ɗin, komai yana kwance mata. Kallon ta ya ranshi a bala'in ɓaci. Don ubanki ba na hana ki zuwa inda nake ba, mai ya ce ke, sau nawa zan gaya miki idan ina waje ki daina zuwa. Rayyan ya furta har lokacin zuciyar shi bata daina dokawa ba. Wasu irin hawayen baƙin ciki Laila ta ji sun taru a cikin idanuwanta. Ba shi ba ne mutum na farko da ya kira ta da mayya ba. Kuma ba shi ne zai zama na ƙarshe ba. Ko Ayya takan faɗa mata wasu lokutan, su kaɗai ne suke faɗa a cikin gidan baki ɗaya. A waje kuwa da wahalar gaske ka furta kalmar bata fasa maka baki ba. Ta ƙarfi da yaji ta zama mafaɗaciya ta gaske. Kullum sai ya mata kashedin zuwa inda yake, amma haka yake aikenta, a hakan yakan saka ta aiki. Takan iya dawowa daga aiken shi ya hauta da masifar ta daina zuwa inda yake kamar ba shi ya kira ta ba. Har mamakin shi take yi sai ka ce mai jinnu. Ba za ta zaɓi duniya da kalar idanuwanta ba. Hasali ma idan an ba ta zaɓi za ta ɗauki irin na kowa, ba za ta kuma zaɓi fitowa daga jikin mahaifiyarta ba, balle a dinga alaƙanta su da maita. Kalma mafi ciwo a duniyar ta gabaki ɗaya. Hanya ce kuma kowa wucewa yake yi hamma. Laila ta faɗa ita ma ranta a ɓace. Rashin kunya zaki min? Rayyan ya buƙata yana sa ta kallon shi da idanuwanta da baya so. Tana ƙara hautsina mishi lissafi. Ita kaɗai ce ta raina shi, haka duk gidan ita kaɗai ce take kallon shi kamar ba ta tsoron shi. Take kallon shi kamar shi ɗin bai isa ba. Idan na ce ba rashin kunya ne maka ba, za ka yarda? Ta yi maganar tana sake tsare shi da manyan idanuwanta. Kamanninta da mage na ƙara bayyana. Bai san lokacin da ya ɗauke ta da wani irin mari ba. Kafin ta wartsake ya ƙara ɗora mata wani. Duk a kunci ɗaya. Ba marin shi ne bata saba sha ba. Kawai a lokuta irin haka sai ta rantse da Allah a duniya babu wanda ya tsane ta sama da Rayyan. Kullum kuma neman dalilin tsanar take yi ta rasa. Matsa daga nan kafin in tattaka ki, wawiya kawai. Rayyan ya ƙarasa maganar da wani irin tsaki. Yana saka hannu ya tunkuɗe ta har ta kusan faɗuwa. Tukunna ya wuce. Gabaki ɗaya ta hargitsa mishi lissafi. Da ya san zai ganta, da sam bai fito ba. Ruwan da ya haƙura sha kenan sai ya dawo makaranta. Abu ya gani irin shaɓace yake, ko magana bai mishi ba, ya raɓa zai wuce. Rayyan, ko gaisuwar ma ba zan samu ba kenan yau ko? Bai ce komai ba ya shige abin shi. Kai kawai Abu ya jinjina. Da gaske ne jarabawa ta rayuwa takan zo ma bawa ta kowane fanni daban-daban. In dai wani ya bashi labarin tashi jarabawar za ta zo ta ɓangaren Rayyan, ba zai taɓa yarda ba. Yana tuna kalar shaƙuwar shi da yaron a lokacin da yake ɗan ƙaramin shi. Sai da ya ɗauka a cikin yaran shi gabaki ɗaya maza babu wanda zai shaƙu da shi kamar shi da Haris. Lokaci ɗaya Rayyan ya sauya kamar wanda jinni suka shafa.
Yanzu Rayyan ne zai nuna sam baya son magana da shi. Zai ƙarya idan ya ce abin baya mishi ciwo. Yana kula da yadda idan ya nuna yana son abu, to Rayyan ɗin yakan ƙi yin abin kenan. Kamar a duniya yana rayuwa ne don ya baƙanta mishi. Karatun shi ma sai da dabara ya Ayuba ya bashi ne ya amfani da ita tukunna ya samu kanshi. Shi yasa ko da wasa yake ƙin nuna mishi yana jin daɗin yadda yake mai da hankali. Yanzu ma ya kula sam ya daina jin ya Rayyan ɗin yake cikin makaranta. Ko wani abun aka ce su siya, sai dai Bilal ya zo ya faɗa mishi. Bai cika tashi tsayuwar dare ba, amma matsalar Rayyan ta sa dare ɗaiɗai ne baya tashi don kawai ya mishi addu'ar samun salama. Zuciyar da yake da ita ta fi komai ɗaga ma Abu hankali. Zuwa yanzu ko sallama aka yi da shi a unguwa ya san ba zai wuce an kawo ƙarar Rayyan ba. Ko lokacin samartaka faɗa bai taɓa haɗa shi da wani ba, amma sai gashi zuwan shi police station takwas duk akan Rayyan, kuma ba 'yan waje kawai ya tsaya ba, har cikin gida babu mai raɓar shi. Kusan kullum sai ya yi bana haƙuri cikin gida duk akan Rayyan. To masu sauraro, nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Martabar Mu, wallafar Lubna Sufyan. Mu kasance a cikin shiri na gaba.